Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji 'yan sa kai da jami'an Civilian Joint Task Force sun tabbatar da hallaka shahararren jagoran 'yan bindiga. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Membobin Civilian Joint Task Force CJTF sun tabbatar da kashe shahararren jagoran 'yan bindiga Kacalla Isuhu Buzu. An tabbatar da mutuwar shaidanin ne a wani gagarumin samame da aka gudanar a jihar Zamfara, abinda ke nuna ci gaban yunkurin daƙile ta'addanci. Rahoton Bakasinin da ke kawo bayanai game da tsaro ya tabbatar da haka a yammacin Asabar 20 ga watan Disamban 2025 a shafinsa na X. A cewar majiyoyin tsaron, an kaddamar da farmakin ne bayan samun sahihan bayanan sirri kan membobin wannan jagoran 'yan bindiga. Ce an daɗe ana alakanta shi da jerin hare-haren 'yan ta'adda, hare-haren ta'addanci, garkuwa da mutane da kuma kai farmaki ga al'ummomin karkara a Zamfara da wasu jihohi da ke makotaka da ita. Rahotanni sun ce NCJTF sun yi arangama mai tsanani da Buzu da membobin tawagarsa, inda aka kashe shi da a fafatawar, lamarin da ya hassada tarwasa sauran 'yan bindiga da ke tare da shi. Mazaunan al'ummomi da abin ya shafa sun bayyana wannan nasara a matsayin samun sauƙi, suna cewa Kacalla Isuhu Buzu ya shafe shekaru yana ragaza jama'a ta hanyar kai hare-hare akan kauyuka, gonaki da manyan hanyoyi. Shugabannin al'umma sun ce ayyukan Buzu sun hassada lalacewar ta tasirin rayuwa, tilasawa jama'a barin muhallinsu tare da taɓarɓarewar tsaro. Duk da cewa har yanzu ana jiran sanarwa a hukumance daga jami'in tsaron gwamnati, CJTF ta jaddada aniyarta na ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro na hukumar domin kare al'umma. Masu nazari sun kuma jaddada buƙatar samar da manyan tsare-tsare da suka hada da daƙile yaduwar makamai, inganta musayar bayanan sirri da magance matsalolin tattalin arziki da zamantakewa da ke hassada rashin tsaro. Gwamnatin jihar Zamfara ta sha albashin ci gaba da goyon baya ga ingantattun shirye-shiryen tsaro, tsaron al'umma da doka ta amince da su, yayin da mazaunan yankin ke kira a kara kaimi wajen gudanar da ayyukan tsaro domin kawar da sauran raguwar 'yan bindiga da dawo da zaman lafiya baki ɗaya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.